To shine wannan zafin ranar da ya zo ga baki ɗaya ya daki kayan nan, ya daki kayan nan ga baki ɗaya. Wannan zafin ranar ta sa kayan suka ƙone ga baki ɗayansu.
Domin kallon wannan ƙayataccen shiri namu na Rumbun Nishaɗi, wato Sarkin Ƙarya Series, ku biyo mu a YouTube channel namu mai suna Blue Corner TV domin sama wa kanku farin ciki da kuma nishaɗi.
Bawan mata. Bawan mata. Haba, me ne yake faruwa? Tun ɗazu ka zabga uban tagumi sai faman tunani kake yi. Na rasa gane me yake damunka. Ka faɗa mani mana me yake damunka?
Ɗan birni, wallahi yarinyar nan ce ta saka ni a cikin cakwakiya. Ka san ni bawan mata, in dai akan hidimar mata ne, to babu yanda zan yi in bari 'yan mata su ji kunya a gabana. Ƙara ko matsala zan shiga in shiga kai komai ta fanjama fanjam kawai.
Gaskiya ne, tabbas na san haka bawan mata. To amma ka bani in sha mana, abokina.
Wallahi ɗan birni, yarinyar nan ce na tattara wankin mutane gabaki ɗaya, na kwashe na je na siyar, na siya mata katuwar waya, babbar waya sabuwa Android, na raba ta da calculator talaka.
Kai, wallahi abokina baka jin magana wallahi tallahi. To kai bawan mata, wace irin waya ce kuma calculator talaka?
Ai ka san ita wannan wayar mai madannai, ai ita ce calculator talaka. Ai ita calculator talaka da kake ganin ta.
Assalamu alaikum. Bawan mata, yanzu fi sabilillahi haka muka yi da kai? Ka ce za ka aiko min da kayan nan idan ka gama wankewa ka goge? Ina can ina zaman jiranka, kuma ka san gurin biki zani. Haba, tashi ka ɗauko man, sauri nike yi, jira na ake.
Wallahi hajiya, kima afuwa, matsala aka samu.
Mami?
Kin san jiya an yi wata rana mai zafi kafin ruwan saman nan da aka yi sauko. To shine wannan zafin ranar da ya zo ga baki ɗaya ya daki kayan nan, ya daki kayan nan ga baki ɗaya. Wannan zafin ranar ta sa kayan suka ƙone ga baki ɗayansu. Kuma ruwan nan na saukowa ya zama na tokar kayan ma, yar tokar kayan da marmashinta wadda na aje in nuna maki a matsayin hujja, ruwan nan ya zo ya awon gaba da ita, ya tafi da tokan ma.
To jama'a, ku biyo mu domin tantance mana sarkin ƙarya a cikin waɗannan maƙaryata guda biyu. Ni ma dai tambaya nake, shin wane ne ya fi ƙarya? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bawan Allah, a cikin waɗannan maƙaryata guda biyu, shin tambayar da nake so in maka, wane ne ya fi ƙarya?
To, ai ni ba makaryacin da ya fi man ƙarya sai wanda a ce a kawo maka wanki, ka wanke kaya ka aje, wai har rana ta ƙona kayan nan saboda tsabar zafin rana da ake ce wai rana ta ƙona kaya. To ai ni ko a zamanin da ban taɓa jin wannan ba, ko da aka yi macen mutanen baya azaba da rana, a ban ja musu irin wannan azabar ba. A ce rana ta ƙona kaya, wai har tokas ta kakkaɓe, kuma tokan ma ruwan sama ya gaba da ita. A ba wanda ya rena man wayo irin wannan mai wanki.
To shikenan, in dai na fahimta, kai a naka ra'ayin wannan bawan Allah shine ya fi ƙarya.
Ya fi kowa ƙarya, don ko wuta ce shi za a sanya.
A cikin su wanne ne ya fi ƙarya?
Eh to, ni dai a ra'ayina gaskiya wanda ya fi ƙarya mai sabulun wanka. Ta yaya za a ce mutum saboda tunanin budurwar shi ya fito daga wanka ya je zai shafa mai, kawai yana duka sabulu ya fito daga muƙamuƙi? Ai gaskiya wannan makwaran makareci kenan.
To jama'a masu kallon mu, an ce dai da ɗan birni da bawan mata. Gashi nan dai muna ta samun muhawara daga bakin mutane kala-kala. Wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wannan ne. Ni dai ba za ku ji komai daga gare ni ba, sai bakin masu kallo. Mun gode da sauraron mu.